إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفي والنذير, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا, أنت المقدم وأنت المؤخر, لا إله إلا أنت. وبعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da haɗuwa ta farko a wannan rana ta Asabar 23 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 11 ga watan Afrilu shekara 2026 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke nan Area 10 Garki, babban birnin tarayya Abuja. Wannan ita ce haɗuwa ta farko bayan wucewar watan Ramadan da kuma sallah bayan dogon hutu da aka tafi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyuka na ibada da muka gabatar a cikin wannan wata na Ramadan, da ayyuka na ibada na sallah da zakatul fitri, da ‘yan uwa da suka samu yin sittu Shawwal da wanda suke cikin ƙoƙarin kammalawa. Allah ta'ala ya karɓa daga gare mu, Allah kuma ya gafarta mana inda muke da naƙasu ko tawaya a cikin wayannan ayyuka da muka gabatar. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi Kitabul Hajj. Kafin mu je hutun Ramadan mun ƙarasa karatu a cikin Kitabus Siyam, wanda muka ce insha Allah ta'ala idan Allah ya rayar da mu mun dawo karatu za mu ɗora a farkon Kitabul Hajj, shafi na 45 ga waɗanda suke amfani da matani, hadisi na 224 za mu tashi a kansa insha Allah. Kafin nan malamai sukan yi shimfiɗa ko bayanai masu muhimmanci da suke da alaƙa da aikin hajji. Na farko, malamai sukan ce alhajju ko alhijju duka ana faɗa, kalma ce wadda a lugha take nufin alƙasdu, nufatar abu, ka nufaci wani wuri ko wani gari da nufin cewa za ka kai ziyara wajen. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. A wata riwaya kuma walillahi ala nasi hajjul baiti. Amma ma'anar alhajju a ta'arifi na shari'a, wato a wajen malaman shari'a, alhajju a wajen malaman shari'a na nufin alƙasdu ilal baiti alharam, mutum ya nufaci zuwa ɗakin Allah mai alfarma don kai ziyara.
Li'a'malin makhsusa, dan ya gabatar da wa'insu ayyuka na ibada keɓantattu na musamman, fi zamanin makhsus, kuma a wani lokaci keɓantacce. Kenan kaga na farko mutum ya yi nufin cewa tafiyar da zai yi zuwa ɗakin Allah mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba, manufarsa shine ya gabatar da ayyuka na ibada na musamman wa'inda ake gudanar da su a lokaci keɓantacce na musamman. Malam mai asalin littafin Umdatul Ahkam, Abdulghani ibn Abdulwahid ibn Surur Al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, ya jera rukunnan musulunci a bisa tsarin da muka gani sabida wata hikima. Na farko za mu ga ya fara da wato kitabus sala. Na biyu sai ya kawo kitabuz zaka. Kasancewar da as-salatu da az-zakatu Allah yakan haɗa su waje ɗaya a duk lokacin da zai ambace su a ayoyi da ba su gaza kusan guda 70 zuwa 80 ba. Sannan na uku sai ya kawo wato asiyam, azumi, a matsayin rukuni mai zaman kansa. Na huɗu sai ya kawo mana wato kitabul Hajj. Kasancewar dama su malaman fikihu galibi sun fi mai da hankali zuwa ga ibadat al'amaliyya, ayyuka na ibada da ake aikatawa, ba abin da yake da alaƙa da ƙudurin zuci ba, wanda shi tauhidi kenan. Rukunan musulunci dama guda biyar ne: shahadatain, sai as-sala, sai az-zaka, sai as-siyam, sai kuma al-hajj. To a bisa wannan tsarin malam ya kawo su wa'innan rukunai na musulunci a cikin littafinsa. Aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan musulunci tabbatacce da nassoshi na Alƙur'ani da kuma hadisai ingantattu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har ma malamai suna cewa yana cikin abin da akan ce ulima min addini bid-darura, abin da an riga an san shi a addinin musulunci, kusan kowa ya riga ya san shi, baya inkarinsa. Ibada ce wadda take da falala, take da romo, take da sakamako mai gwaɓi. Daga cikin abin da ke nuna mana haka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa wato aikin haji wanda yake karɓaɓɓe baya da wani sakamako in ba aljanna ba. A wasu hadisai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya yi aikin haji bai yi rafasu ba, bai yi alfusuka ba, bai yi aljidala ba, to zai dawo bayan ya kammala aikin ibada ɗin kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana baya da zunubi ko laifi ko da guda ɗaya. Wanda wannan ya isa ya nuna mana matsayin wannan ibada ta aikin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya shar'anta wa bayinsa na ibada ko na tsarin rayuwa ko na dokoki, umarni ko hani, akwai hikimomi masu tarin yawa a ciki. Hikimomin da ke tattare da shar'anta wannan ibada ta aikin hajji suna da yawa, irin yawan da ba dole ba ne a iya ambata su, domin yawansu ya kai ga a keɓance masu littafi, a yi littafi guda kacokam wanda ke bayani akan wato hikimomi da ke tattare da ita ibada ta aikin hajji. Malamai sukan ce akwai hikimomi kusan ɓangarora guda uku.
Wanda suke da alaƙa da ibadar aikin haji. Ɓangare na farko, wato hikima ta farko shine a hikima wadda take da alaƙa da addini, ta yadda mutum zai nufaci ibada ta musamman, ya yi tafiya mai nisa domin zuwa waje na musamman a lokaci na musamman, ya ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya miƙa wuya zuwa gare shi, ya haramta wa kansa abubuwa masu tarin yawa, ba don komai ba sai domin neman yardar Allah. Kaga wannan hikima ce, domin ana ƙara ƙulla alaƙa tsakanin bawa da Ubangijinsa ta hanyar ita ibadar aikin haji, wadda ibada ce mai girma. Misali, zai nisanci iyalinsa, zai nisanci turare, ba zai aske wani gashin kansa ba, zai cire suturar da ya saba sakawa, haka ba zai saka wani abu da zai lulluɓe kansa ba, ko da a lokacin barci ne, ba zai saka ko da gajeren wando ba idan namiji ne, ba zai taɓa ƙumbarsa ba, ba zai taɓa wani abu na gashinsa ba, ba za a ɗaura masa aure ko ya nemi aure a wannan period ɗin ba, da sauransu. Wanda duka wannan yana nuna cewa bawa ya aminta da ya haramta wa kansa ko ya nisanci dukkan wa'innan abubuwa domin samun yardar Ubangijinsa. Hikima ta biyu daga cikin hikimomi da ke tattare da ibada ta aikin haji, akwai wato alhikimatu al-thaqafiyya, hikima ta civilization da wayewa. Domin Allah Maɗaukakin sarki dama ya sha faɗa a cikin ayoyi mabambanta, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kaza, ko kuma qul siru fil ardi fanzuru kaza. Allah yakan faɗi wannan ayoyi masu yawa. Ku yi tafiya a ban ƙasa, ku ga yaya Allah ya yi kaza, ya abu kaza da kaza suke gudana, ya kaza yake, ya kaza yake. A wani wuri ma Allah ta'ala yake cewa wato ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba su ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake fara halitta. A cikin tafiyar aikin haji akwai wayewa, ma'ana mutum zai samu canji daga bi'a ko environment da a nan ne ya saba rayuwa. Zai ga mutane mabambanta, zai ga ɗabi'u da halaye mabambanta, zai ga al'adu mabambanta, zai ga abubuwa wa'inda suke sha'airuddin tattare da wannan tafiya. Ya ga masallacin Ka'aba, bai taɓa ganinsa ba, kila sai a hoto ko a talabijin. Ya ga ina ne Arafa, filin Arafa, ina ne Muzdalifa, ina ne Mina, ina ne kaza, ina ne kaza. Duka wa'innan wajaje ne da suke ƙara buɗe ƙwaƙwalwar mutum ta fuskar wayewarsa a addinance da kuma wayewarsa a duniyance. Saɓanin wanda bai je irin wa'innan wajajen ba, yadda yake suranta rayuwar takan iya ta sha bamban a haƙiƙanin yadda take. Sannan hikima ta uku daga cikin abubuwan da malamai suke ambatawa shine akwai hikima ta samar da wato dangantaka da ƙara fahimtar ‘yan uwantaka ta ɗan adamtaka da ke tsakanin mutane. Za ka ga baƙar fata, ka ga ja, ka ga mai haske-haske, ka ga mai kaza, ka ga mai kaza, ga su nan mutane daban-daban. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Kaga yadda harsuna, yare ya sassaba, kaga yadda physical structure na mutane yake sassabawa, wanda wannan zai iya ƙara wa mutum imani, zai ƙara nuna masa cewa ashe duniya tana da me, tana da faɗi, tana da yawa. Ashe idan ma shi bai bauta wa Allah ba, ko ya yi tawaye, ko ya yi fito na fito, hakan ba zai cutar da Allah.
Domin ga wa'insu sun zo daga wajaje daban-daban, ya'tina min kulli fajjin amiq, mutane suna zuwa daga kowane lungu da saƙo domin su zo su amsa kiran Allah, su aikata wayannan ayyuka na ibada. To duka wannan yana cikin hikimomi da Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin wannan ibada ta aikin haji, da kuma sauran abubuwa masu tarin yawa wa'inda malamai suke ambatawa dangane da wannan rukuni ko wannan ibada mai girma ta aikin haji. Za mu tashi babul mawaqit a ƙarƙashin kitabul Hajj. Al-mawaqit jam'i ne na al-miqat, wanda su al-mawaqit iri biyu ne. Akwai al-mawaqit az-zamaniyya, akwai al-mawaqit al-makaniyya, wato wajaje da Allah ta'ala ya keɓance su wa'inda za a gudanar da wasu ayyuka na ibada a wurin, su ake cewa al-mawaqit al-makaniyya. Wani wuri da aka iyakance aka ce nan ne za a yi kaza. Sannan akwai al-mawaqit az-zamaniyya, wa'insu lokuta da Allah ya keɓance ya ce lokaci kaza za a yi kaza. Kamar yanzu ba za ka ce yanzu kana ka jinkirta azuminka na watan Ramadan ba sai a cikin Shawwal za ka yi, ma'ana haka nan willingly, ba tare da wani reasonable excuse ba, baka da wani uzuri karɓaɓɓe, ka ce kai fa watan Ramadan ba a cikin azumin watan Ramadan za ka rinka yin naka ne a cikin ko Almuharram ko Safar ko wani abu. Kaga lokaci ne aka fidda cewa me a lokacin za a gudanar. Almawaqit a kitabul hajji iri biyu ne. Almawaqit az-zamaniyya, wa'insu lokuta na musamman da Allah ta'ala ya keɓance su cewa a ciki ne za a yi ibada ta aikin hajji. Watan Dhulqa'ada da kuma kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, wama taf'alu min khairin ya'lamhu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, wattaqun ya ulil albab. Da haka almawaqit jam'u miqat. Sai kuma almawaqit a almakaniya, miƙatai na wajen da aka iyakance cewa daga nan za ka ɗauki harama ta aikin haji ko aikin umara ko na makamancin wannan. Ma'ana niyyar aikin haji a wurin za ka yi, a nan za ka canza kaya, a nan kuma za ka ƙulla ko za ka ɗora niyya. In kuma aikin haji ne da umara, duka dai a nan za ka ƙulla wannan niyyar. Wannan su ake cewa al-mawaqit. Allah ta'ala ya sanya wa'innan wajaje su zamanto nan ne ake ɗaukar harama ta aikin haji, a canza kaya, a kuma a ƙulla niyya domin nuna alfarma ta ɗakin Ka'aba da kuma nuna matsayin wannan ibada ta aikin haji, ta yadda hatta ma daga inda za ka yi niyya ɗin, daga inda za ka ɗau harama ɗin, akwai wani wuri da aka keɓance. Kasancewar musulunci yana da tsari, is a comprehensive religion, komai an yi shi yadda ya kamata, an tsara shi accordingly ta yadda kaza a nan ya dace, kaza a can ya dace, kaza a nan ya dace. Hadisi na farko, عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، وأهل أهل نجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم. وقال: هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن ممن أراد الحج أو العمرة، ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ، حتى أهل مكة من مكة. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, da shi da mahaifinsa Al-Abbas, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waqata li ahli al-madinati dhal hulaifa, ya iyakance wa mutanen garin Madina Dhul Hulaifa a matsayin miƙati. Daga nan ne za su ƙulli niyya ko za su ɗora niyya ta aikin haji ko aikin haji da umara. Daga nan ne za a canja kaya daga normal kayan gida a sanya ihrami. Malamai suka ce ba wai ana nufin canja kaya ɗin kawai ba, a'a, tare da niyya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya iyakance wa mutanen Madina Dhul Hulaifa a matsayin nan ne miƙatinsu. Wali ahli Shamil Juhfa, mutanen Sham, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyakance masu Al-Juhfa, wanda ita Juhfa a yanzun da ake magana wurin ya koma cikin ruwa, ya koma cikin ruwa. Amma malamai sukan ce ana iya komawa daga Rabigh, wanda wani gari ne wanda yana daidai saitin Juhfa ɗin, to ana iya ɗaukar wato harama daga nan, ko kuma idan cikin jirgin ruwa ne, lokacin da aka kawo daidai saitin inda Juhfa ɗin take, to a tsaya daga nan a ɗaura niyya. Idan kuma jirgin sama ne, tana iya yiwa alhazai su yi wanka tun daga filin jirgin sama su saka ihraminsu, amma ba za su ƙulla niyya ba sai an zo dab da wurin, sai a sanar da su cewa kila nan da minti kaza ko nan da lokaci kaza za a zo saitin Juhfa. To da haka kowa sai ya ƙulla niyya. Wanda wannan waje na Aljuhufa ba wai mutanen Sham kawai ba, hatta mu 'yan Najeriya nan ne miƙatun da 'yan Najeriya da mutanen Lubnan da Suriya da Urdun da su Filistin da Misir da Sudan, duka irin wa'innan, da kuma wajajen Al-Maghrib al-Arba, al-hukumatul Maghrib al-Arba duka, da kuma da yawa daga cikin ƙasashen Afirka, wannan Dulhula Juhfa nan ne miƙati. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya iyakance wa mutanen Sham da kuma wanda suke ta wajajensu wato Juhfa. Wali ahli al-Yamani Yalamlam, mutanen Yaman kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya iyakance masu Yalamlam, wanda shi ma wani wuri ne, daga nan ne za su ƙulla niyya ta ibada ta aikin haji ko aikin haji da umara a haɗe, ko kuma aikin haji sannan kuma ila a umara, da duk yadda muka sani, tunda ana iya a yi tamattu'i ko a ifradi ko a yi kirani. Nan gaba insha Allah ta'ala za mu ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, hunna lahunna, wa inna miƙatai na mutanen da suke wajajen ne, waliman ata alaihinna, da kuma duk wanda ya biyo ta wajajensu, min ghairi ahlihinna, cikin wanda ba dan wajen ba, ba dan yankin ba, mimman arada alhajja aw al-umra, cikin duk wanda ya nufin aikata aikin hajji ko umara, to nan ne miƙati. Misali, kai ɗan Najeriya ne, kamar yanzu galibi tsarin da ake yi, dan an ɗauki maniyyata kai tsaye sai a wuce da su galibi Madina in dai akwai lokaci. To idan aka je Madina aka yi ziyara, Aka yi kwana 2 ko 3 ko 4, galibi da wuya a wuce 5. To daga nan, musamman idan a lokacin aikin hajji ne, to in aka ɗauke ku kai tsaye da ma za a kai ku Juhfa ne, a Zulhulaifa. Daga Zulhulaifa, daga nan ne za ku yi wanka, ku yi niyya, sannan kuma ku canza kayan ku, ku saka ihrami. Kaga yanzu miƙatin mutanen Madina ya zama miƙatin ka kai ɗan Najeriya, saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada al-hajja aw al-umra." Aka duk wanda hanya ta biyo da shi ta wannan yankin daga cikin mutanen da ba 'yan yankin ba ne, cikin wanda ya nufin aikata aikin hajji ko umara, to sai ya amfani da miƙatin mutanen yankin. Kenan da a ce za ka biyo ta Yaman, to miƙatin ka shine Yalamlam. Wanda wannan yake nuna mana wani tsari na musamman na musulunci, ta yadda ba a saka miƙatin waje ɗaya ba, domin za a sha wahala, tunda duniya tana da ɓangarora daban-daban, gabas, yamma, kudu, arewa. Kuma kowane yanki daga cikin wa'innan yankuna ya tina min kulli fajjin amik. Sannan kuma a lokaci ɗaya flexibility na musulunci, yanzu ka tsinci kanka kai ɗan Afirka ne, amma hanya ta biyo da kai ta miƙatin wasu mutane, za ka yi switching daga asalin miƙatinka zuwa miƙatin wa'innan mutanen, sai ya zamanto yanzu za ka yi amfani da miƙatinsu. Wa man kana dun, ya ce wanda kuma bai fito daga ɗayan wa'innan mawaƙit ba, ma'ana ba ɓangaren mutanen Madina ba ne, ba ɓangaren mutanen Sham ba, ba ɓangaren mutanen Yaman ba, ba ɓangaren mutanen Iraki ba da sauransu, to famin haithu ansha'a, to daga inda zai taso, daga nan ne miƙatinsa. Hatta ahlu Makkata min Makka, hatta mutanen garin Makka su kuma daga nan cikin garin Makka za su yi miƙa, za su ƙulla niyya, su canza kaya, su sa ihrami. Tunda yanzu su miƙati yana bayan su. Kaga saboda flexibility na musulunci ba a ce dole sai sun koma baya ba, sai aka ce famin haithu ansha, daga nan inda wato zai taso, to daga nan ne miƙatinsa. Mutanen garin Makka daga nan garin Makka ne, kowa daga gidansa in zai yi aikin hajji, to daga gidansa kawai zai yi wanka ya sanya ihraminsa. Tunda shi ihrami din dama yana daga cikin abubuwan da ake so ko mustahabbi ne, mutum dai dole ya canza kayansa na gida, amma kasancewar ihrami fari wannan mustahabbi ne, ba dole ba ne. Ana ihrami da wani abun da ba fari ba, ya halatta, ba wajibi ba ne sai fari, amma mustahabbi ne ya zama fari. Kawai dai ka cika sharuɗa, ya zamanto wato mayafi ne guda biyu, ɗaya ka yafa, ɗaya kuma ka ɗaura. Duk abin da yake da rawun, abin da yake da ɗinki ba a saka shi ga namiji idan an je aikin hajji. Ina ga ko Amina ne muka ga wani bawan Allah ya fito daga bayi, sai muka gan shi da gajeren wando. A'a, shi tunaninsa ana sa gajere, ce ai gajere ne. Bai san ko da gajeren ba za ka ne, ba za ka saka ba. Sai dai ka ɗaura wannan izar ɗin, sai kuma rida ka yafa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ahlu Makkata min Makka. Hadisi na gaba wanda shi ma na yi ne? A ina? Ha?
ولأهل نجد.
Okay. Wali ahli Najdin qarnil manazil. Mutanen Najd, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu qarnal manazil. Sunan wajen kenan, shine a miƙatinsu. Hadisi na gaba: عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: An karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: yuhillu ahlul Madinati min dhil hulaifa wa ahlus shami min al-juhfa wa ahlu Najd min qarni al-manazil. Qala Abdullah: wa balaghani anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala: wa yuhillu ahlul yamani min Yalamlam. An karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya kare yarda da shi da mahaifinsa Umar dan Khattab, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: yuhillu ahlul Madinati min dhil hulaifa. Mutanen garin Madina da wa'inda suke ta wannan yanki ko wa'inda hanya ta biyo da su ta garin Madina za su ƙulla niyya tare da sanya ihramin su daga Dhul Hulaifa, shine miƙatansu. Wa ahlu shami min al-Juhfa, mutanen Sham da Afirka da irin su Suriya da irin su Lubnan da irin wani yanki na Al-Maghrib da sauransu, dukkaninsu za su ƙulla niyya ta aikin haji ko aikin haji da umara daga Juhfa. Wa ahlu Najdin, mutanen Najd, min qarnil manazil, daga wajen da ake cewa qarnul manazil. Qala Abdullahi, Abdullahi dan Umar ya ce, wa balagani, kuma ya zo gare ni, hadisi ya iso zuwa gare ni, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa yuhillu ahlul yamani min Yalamlam. Mutanen Yaman za su kulla niyya, za su saka ihramin su daga miƙatin Yalamlam, shine miƙatin su. Asali da ma al-mawaqit arba'atun, guda huɗu ne, duk da akwai ƙarin na biyar wanda aka saka wa mutanen Iraq. To amma shi akwai maganganu na malamai, wasu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka masu shi, wasu kuma suka ce a Umar dan Khattab shine ya saka masu wajen, wanda insha Allah ta'ala za mu ji ƙarin bayani a gaba. Ma yu'khadhu min al-hadith, darussan da za mu koya a ƙarƙashin wa'innan hadisai da muka karanta. Ja'alu hadhihi al-amkina ja'alu hadhihi al-amkinati al-madhkurati mawaqit la yahillu liman arada nusakan tajawuzuha biduni ihram. Saka wa'innan wajaje da iyakance su cewa nan ne miƙati na nuna cewa baya halatta ga duk wanda yake nufin nusak, ibada ta aikin hajji ko umra, ya tsallake wajen ba tare da ya kulla niyya ba, ba tare da ya sanya ihraminsa ba. Baya halatta. Baya halatta ga duk wanda ya yi niyya ta ibadar aikin hajji ko umara ya tsallaka wannan miƙati ba tare da ya kulla niyya ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi specifying ɗin cewa mutanen kaza ga miƙatinsu, na kaza ga miƙatinsu, na kaza ga miƙatinsu. Wanda yana cikin abin da a da galibi ake yi shine ɗaukar mutane a ce za su ƙulla niyya daga.